Kristan Arewa da ya ce yana yin APC kamar mahaukaci ne. Bishop Adeboye, ba Bishop Adeboye, Bishop David Oyedepo ya ce zaɓen da za a yi nan, inda za a san mahaukatan Najeriya su ne wayanda suka jefa ma APC kuri'u. Inda za a san mahaukatan nan ba mahaukatan da ke Najeriya ke na yadda da wannan magana. Wai kai yanzu Kirista ka je ka jefa ma APC presidential candidate zaɓe, kai dai ko kai banza bakwai ko mai wani abu ne mai ake faɗa ne na Kirista.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Ko shakka babu, an daɗe ana zargin cewa Kiristocin Najeriya sun haɗa kansu a zaɓen shekara ta 2023 cewa ba yadda za a su zaɓi jam'iyyar da ta tsayar da Musulmi da Musulmi a matsayin 'yan takarar shugabancin ƙasar Najeriya, wanda haka ne ya sa a zaɓen da aka gudanar a cikin makon da ya gabata sun ka hito kwansu da kwarkwatarsu suka zaɓi jam'iyyar da ba a ma taɓa tsammani, wato jam'iyyar Labour. Wanda akan haka ne yasa mun ka zaƙulo muku wani bidiyo wanda ɗaya daga cikin Kiristocin Arewa kuma tsohon sakataren gwamnatin tarayya, wanda za ku ji sunansa daga baya, ya bayyana irin shirin da sun kai da kuma irin haɗa kansu da sun kai domin yaƙar addinin Musulunci da kuma wannan ɗan takara da ya zaɓi mai mara masa baya, ma'ana mataimakinsa, Musulmi ɗan uwansa. Wanda a cikin wannan hirar za ku ji irin yadda sun ka mai da hankalinsu wuri guda domin tabbatar da cewa wannan nasara da ko mu ce wannan yunƙuri na jam'iyyar APC bai yi nasara ba. Ga dai cikakken hirar da wakilin gidan rediyon Amerika Nasiru Adamu El-Hikaya ya yi da wannan bawan Allah, wanda za ku ji cikakken sunansa da kuma kalan muƙamin da taɓa riƙawa a Najeriya da kuma irin yunƙurin da sun yi domin tabbatar da cewa ita jam'iyyar APC ba ta yi nasara ba.
Muna tare da Mr. Babachir David Lawal, tsohon sakataren gwamnatin Najeriya, kazalika kuma jigo a jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Ana dai da labarin cewa Mr. Babachir ya nuna cewa wato bai ji daɗin yadda tafiyar Bola Ahmed Tinubu, ɗan takarar jam'iyyar APC, ta tafi da musulmi da musulmi ba. Mr. Babachir David Lawal, yi mana bayanin me ya faru ne ka ɗauki wannan matakin.
Na raina mu ne. Duk Najeriya an sani lokacin da musulmi, lokacin dai Krista da ya zama presidential candidate zai ɗauki musulmi running mate ɗin shi. Jam'iyyoyi 18 a Najeriya, 17, kowa na da different faith ticket. APC na kawai suna ji da kansu, sun ce za su wulaƙanta Krista, za su yi Muslim Muslim ticket. Mu kuma ba mu yarda ba, don ana so a danna hakkinmu ne, reni ne, ana so a wulaƙanta mu, a wulaƙanta addininmu.
Barki daɗe, ya yi zama reni? Misali, tun da wannan harka ce ta dimokuraɗiyya, kowa zai iya taka rawarsa ya yi abin da yake so a tsarin dimokuraɗiyya, ba bambancin addini, ba kabila.
Ai to taka rawan kenan. APC ta ga ita ta isa ta yi Muslim Muslim ticket, bismillah, taka rawan kenan. Mu kuma za mu taka namu rawan, za mu tabbatar ba su ci zaɓe ba da wannan ticket ɗin nan ba. Kuma muna
Mr. Babachir David Lawal, ba mu labarin a taƙaice, yaya kai ya kuka yi da Tinubu har wannan al'amarin ya kai ku ga irin wannan lamarin, kamar za a iya cewa an ga wannan tafiyar a rana.
Ba rana ba, wannan ne Bola ya daɗe yana wannan, yana planning wannan abu. Ni a gani na gwamnonin Arewa ne suka zuga shi don suna neman su zama vice president, suka ce ba zai ɗauki, in ya ɗauki Krista ba zai ci zaɓe ba, da yake a tsakaninsu ba Krista. To su kuma suka zuga shi sai ya yarda. To mu kuma na sha gaya mishi, in ka ɗauki Muslim Muslim ticket, duk Kristan Najeriya za su yi faɗa da kai. So ka je, in kana so ka yi, mu kuma za mu faɗa da kai ɗin. Ya na gaya mishi, ya sani, yan fadawan shi Suka zuga shi ya yi. To mu ba dole a ciki. Ka ce demokradiyya, to ai demokradiyya din. Shi ya Muslim Muslim ticket din shi, mu kuma za mu wata jam'iyyar da ta yi Muslim Christian. Ai akwai su da yawa, jam'iyyu 17, da wani da Krista da Musulmi, wani Musulmi da Krista. Mu za mu bi wanda muke so, ba wanda zai samu dole mu yi APC a presidential election kan.
Yawwa, to amma Mr. Babachir, kafin mu je nan, akwai wani taro da muka ji kun je kun yi a London tare da shi Bola Tinubu kafin wannan abu ya faru. A taƙaice me ya faru ne?
Kwamitin da nake jagora, kwamitin na Bola Ahmed Tinubu Planning and Strategy Committee, da shi muka delivering Bola har ya ci zaɓen, ya samu ticket na APC presidential candidate. Wannan kwamiti ita ta yi jagora, ta yi planning, ta yi strategy, ta yi komai. Ni ke jagoran kwamiti din. Da suka yi report, na ce barin kai mishi report a London. Ya ce mu je mu yi meeting da shi a Lagos. Na ce ba za mu iya meeting akan wannan abun a Lagos ba, Bola, mu je Turai inda ba wanda zai dame mu. Ya ce to, ya tafi France. Na tura mishi zuwa France. Sai muka shirya za mu haɗa London ran Talata ko Thursday, mai ne Thursday a Hausa ma?
Eh, Talata.
Ran Talata. Na kama hanyar zuwa London.
Oh, Thursday, Alhamis.
Alhamis ko?
Eh.
Na kama hanyar zuwa London. Karfe 7 na yamma ina gidan Bola Tinubu, na bashi report ɗin nan, na ce mishi report ɗin nan gashi abin da kwamiti suka tsare. Ni kuma zan iya gaya maka, ina son explaining maka tika-tika. Ba yadda za ka ci zaɓe da Muslim Muslim ticket. Domin duk Krista za su tashi faɗa da kai. Kuma kowa ka ɗauka, ko Sultan Sa'adu ka ɗauka su ya running mate, sarkin musulmi da kansa, ba yadda za ka kada Atiku a arewa. Atiku na biyar ɗinsa kenan ke campaign. Ko da wawa ne kai abu sau biyar ka koya yadda ake abu, kuma based on shekarunsa na ƙarshe ne. So komai da Atiku yake zai sa wannan Atiku ɗan arewa ne. In ka kawo siyasan addini ka ce Muslim Muslim ticket za ka yi, don mene Bahaushe Bafulatani zai bar ɗan uwansa musulmi basarake ya je zaɓi Bayarabe ko Kanuri? Ai babu. In dai ta addini kuma ka kawo musulmi, siyasan addini kake so ka kawo, za a yi ta kuma addini din. Yan arewa za su bi dan uwansu musulmi wanda ya daɗe yana yi. So kai na za ka samu zaɓen? Ko churches na Southwest Yorubawa ne, manya-manyan churches na Southwest Yorubawa ne, su kuma suke zuga magana kar a yi Muslim Muslim ticket ɗin nan, ba za su zaɓe ka ba. Sai dai ko musulma Southwest su zaɓe ka. Na gaya mishi. Ce mu kuma Krista za mu yi faɗa da kai ne ko daga ina ne, duk duniya nan Krista zai ga an rena shi, an wulaƙanta shi, an wulaƙanta addini shi. Yadda za ka ce ba za ka ba Krista a arewa da za ka ɗauka a running mate ɗinka zai jawo maka illa. Ya ki, ya yi abin shi. Ya dawo ya bar London. Ya dawo Saturday ya announcing vice president ɗin shi. In dai mutumin kirki ne, mutumin adalci ne, ai da lokacin zai ce mun bi da kai haƙuri. Wannan maganan ta riga ta yi nisa, na riga na ɗauki Kashim Shettima running mate nawa. Amma abin da zan yi, akwai wasu matsayi da zan ajiye, ka je ka ga mutanenka wannan za a ba su, sai haƙuri, wannan ta riga ta wuce. Bai yi ba, ya share ni ya bar ni a London, ya dawo ya abinsa. Sai da ya announce. To don me aka ce ba da aboki irin wannan, ai ba ruwanka da enemy. With a friend like this you need no enemy. A lokacin ya san tafiyan da na yi a jagoran siyasansa tun dai na ACN, muna siyasa tare, ina CPC, ina ACN, muna comparing note. Ni abokinsa ne many many years. Amma bai trusting nawa ya ce ga abin da nake son yi ba. To ai wannan laifinsa ne, shi ya tsokano, ba ni ba ne. Shi ya kawo siyasan addini a Najeriya, ya ce shi ba ruwan shi da Krista, sai musulunci yake so, ya ci gaba.
Yawwa, to in haka ne faɗa mana me hikimar inda a ce Kirista ya ɗauka, ya za ya samu nasarar zaɓen?
To inda ya ɗauki Krista kan da ba faɗa. Kowa ya sani in musulmi ne presidential candidate, vice president ɗin shi zai zama Krista. In dai Krista ne presidential candidate, vice president ɗin zai zama musulmi. Da aka saba a Najeriya. To da ya haka ai da ba magana, za a yi tafiya.
Ba mamaki Mr. Babachir, za a yi tunani akwai wanda da suka fara zargin ma kai kake son zama mataimakin shugaban ƙasar, shi yasa ka dage da wannan.
Akwai, amma akwai abubuwa guda biyu zaka gane. Number one, in na nemi shugaban mataimakin shugaban kasa, kai na qualify ma nemi shugaban kasa.
Shi Bola Tinubu da yake nema da mai fi ni, ana fi shi ilimi. Ya yi governor, na yi sakatarin gwamnati a government. So in dai na neman president ma na qualify based on masu nema. Wanda suke neman president ba su taba komai ba. To me zai hana nema inda ina na nema? Number two, ban ma nema ba, shi ya san ban nema ba. Shi da kansa ya san bai nema ba, na son vice president. Akwai mutanen da suka wasu dai maybe don kansu, maybe sun same sun ce ɗauke ni, amma duk wanda ya zo ya same ni ce kai ka nemi vice president, ce ba zan yi ba, ba na so. Shekaru na yanzu 68, na zan je ina neman president? Na yi aikin SGF, aiki ba hutu ba komai sai zagi. Na ce ba na so. Na ce ni abin da nake so abokina ya zama president, komai nake so zan samu, abin da nake so kenan. Shi kuma ya sani. Na ce musu ni Bola, ni abin da nake so in dai wasika ma za ka bani ka ce ni ne Mamman Dauran gwamnatinka, yayan president, ko ba haka ba?
Kamar yadda ake yanzu kenan.
Kamar yadda ake yanzu, yayan president ai ba musu da shi ai. Ina neman wani abu na da kani na yana neman aiki, zan tura mishi note: "President, my brother wants to be governor," wani abu haka nan. To ni ba zan ya fi mun a shi da kansa ma sai dariya, sai ce ai kai ne ka zama matsayi mai kyau. Na ce to inda akwai wasika da zaka bayar in ka zama president ka bani. Ya ce wallahi kai ka san abin da kake na zan je ina minista, ina shan wahala minista, ina shan zagi na abin nan. Na ce ba na ban taɓa neman vice president na Bola ba, ban taɓa neman vice president na kowa ban da niyya. In dai na nema ai zan fita ne. Ba a neman vice president fa, ba campaign na vice president ba yi. Ni na zama saka, na yi siyasan Buhari, na san yadda vice president ke bullo, na san yadda ake. Ba na nema, ba zan iya vice president na Bola Tinubu ba ma, ba zan iya ba.
Yanzu wannan ya nuna, wato na ji kamar kana cewa akwai jam'iyyu ko manyan 'yan takara ma da suka fara neman amfani da wannan damar.
Akwai wanda suka san ci ai mun mara musu baya za su ci zaɓe. Akwai mana, haba, state nawa muke control inda Krista sun fi yawa. Ko a siyasa ma, ko da ma ya kai ku kalila ne, ai you are very important. Minority su suke cin zaɓe, su suke sa a ci zaɓe. Don inda suka tsaya wurin ne za a ci zaɓe. Akwai wanda suke nemo, duk jam'iyyar suna neman mu, Labour suna neman mu, PDP suna neman mu.
Amma dai a naka dai yanzu maganan Tinubu dai da wuya ya iya lashe zaɓen nan.
Duk Kristan Arewa da ya ce yana yin APC kamar mahaukaci ne. Bishop Adeboye, ba Bishop Adeboye, Bishop David Oyedepo ya ce zaɓen da za a yi nan, inda za a san mahaukatan Najeriya su ne wayanda suka jefa ma APC kuri'u. Inda za a san mahaukatan nan ba mahaukatan da ke Najeriya ke na yadda da wannan magana. Wai kai yanzu Kirista ka je ka jefa ma APC presidential candidate zaɓe, kai dai ko kai banza bakwai ko mai wani abu ne mai ake faɗa ne na Kirista. Ko kai can dama kai ba Kirista ba, ban yi waci ne kawai kana neman abinci.
A kusa da ƙarshe, mutanen Arewa kwanaki ka yi bayani su haɗa kai tsakanin Musulmi da Kirista a zauna lafiya. Wannan abun fa yana neman ya sa mutane su fara yin shakkar ko kai harkar addini ne tafi damun ka ba.
First of all, harkar addini za ta fi damuna don ina son aljanna. So ba laifi ba ne in ce harkar addini ya dame ni. Don ban harkar addini ba na mutu ai ba inda ba wuta zan shiga ko? So wanda ya ce maka ina harka haka addini ya dame ni, ai yana mun compliment ne, ba zagi ba ne. Kowa kuma a duniyar nan inda samu ne kowa ya harka addini. Don mai yin addini baya zalunci, baya cin amana, baya cutan wani.
Barki daɗe a ƙarshe, shin duk da faruwar wannan al'amarin, shugaba Muhammadu Buhari wanda shine uban jam'iyyar nan ko mutuminka ya kira ka don a yi wani abu da za a sulhunta?
A'a, bai kira ni ba. Ni na ran Buhari ya san tsakanin da Bola ai. Ya san mu abokanai ne sosai. Kowa ya san tsakaninmu da Bola, zai iya gaya maka cewa shi ba wanda zai iya shiga tsakaninmu, za a ce za mu shirya shirin kuma ba mai don Bola yana ji da kanshi, yana ga ya zama president ko na mai oho. Ba yana ga yanzu yadda yake ji da kanshi ba kamar ya zama president. Wato mutanen gidansa ba sa president suke kira shi ma ya excellency president ba. Bola ba zai zama president ba. Muslim Muslim ticket.
Da yawan gwamnonin nan da yake da su.
Gwamnoni a kuri'unsu ɗaya ne kawai, da ma maybe za su iya takura matansu ko da 'ya'yansu da masu 'ya'ya da masu mata. Shi kenan, amma ba gwamna na yanzu ya sai gaya mun wanda zan zaɓa ne? Ina da gwamna ai. Fintiri zai gaya mun, zai iya fita ya ce mu zaɓi wane duk da shi yana PDP.
Ya isa ya gaya mun zaɓi Atiku ne? Ai bai isa ba. Haka ne kuma kowa. Gwamnoni wa mai suka yi ma jama'a? Gwamnan da yake mu zaɓi wannan za a guje shi. Duk sun bata mana kasan gwamnonin arewa kan. Ba su yi komai ba, sun cinye kuɗin mu.
Mr. Babachir David Lawal, za mu ce Allah ya bawa mai rabo sa'a.
A'a, ba kar ka ce Allah ba mai rabo. Allah ba mu wanda muke so, Allah ya ba shi sa'a. Roƙon Allah ya za ka ce mai rabo? Akwai wanda muke so ai, addu'an da za mu yi Allah ya ba shi.
To waye ne?
Akwai mana za mu decide ai, amma mai rabo kamar caca kenan ai. A'a, mu babu. Kan kana roƙon Allah ka roke shi wani abu specific wanda kake so, amma mai rabo. A'a kai Malam Nasiru, ka daina irin wannan addu'a. Akwai wanda muke so, Allah ya ba mu wancan din. Shine addu'an kirki.
To shikenan, mu bari mu jira mu gani Allah yadda.
Amma ka je ka yi addu'a Allah ya baka wanda kake so, kar ka yi magana mai rabo. Mai rabo caca ne.
Mr. Babachir David Lawal, mun gode ƙwarai da gaske.
To, na gode. Da adalci a ciki ba. Ni kuma inda ba adalci ban wurin. Ba na wurin. Inda ba gaskiya ba na wurin.
Kamar wani irin adalci kenan?
Wato an rena Krista, wato mu arewa, mu Kristan arewa kenan ba mu isa komai ba. Ba mu samu producing vice president ba. Reni ne ai, kuma mun sani. Wanda ya ɗauka akwai mutane da wanda sun fi shi.
Amma da kanka kake cewa ɗan takarar ko kuma mataimakin shugaban ƙasa kaman spare tire ne kawai, ɗan rakiya ne.
Eh, amma spare tire na mu ne muka san cewa spare tire, mu da muka yi gwamnati. Mutane waje ba su san spare tire ba ne ai. Kuma ka san dai akwai wasu abubuwa, shi number two kam.
To yanzu a halin da ake ciki za ka bar jam'iyyar APC ne ko me ake ciki?
A'a, ba na bari, Ba zan bar APC. Don me zan bar? A cikin APC din ana neman adalci. Ai ba ce kowa APC suna muna da ra'ayi ɗaya ba. Babu. Baya da za a ce ra'ayin mu da APC ai. APC ai ba abin nan. Su na APC ra'ayi na ne ya daban da wannan. Su kuma sun ce dole sai aka ɗin, bismillah. Ko mutanen APC akwai da yawa ai tsoro su fita su yi wannan magana. Ranar zaɓe za ka gan su kurin ba zai samu ba. Ko wanda suka ya buɗe register, voter register, ya ƙofa sunan kowa ya sa shi a campaign council, duk masu zuwa neman abinci ne. Ranar zaɓe ba wanda zai zaɓi Bola Tinubu a cikin inda duk Christian da ke campaign council ɗin shi nan, inda zai iya monitor ɗinsu, ba za su zaɓe shi.
Me yasa kuke da ƙwarin gwiwa cewa rashin zaɓen Tinubu zai iya sa ya kasa cin zaɓe a Najeriya?
Rashin zaɓen shi kamar
Idan ku kamar yadda kake kira ba za ku zaɓe shi ba, zai ci zaɓe ba.
To yanzu malam, da ba Buhari fa yana cin arewa nan gaba ɗaya fa 2003, 2007, 2011 Buhari ke cin zaɓe arewa fa, 12 million votes ya kan samu, an bai zama president ba sai da ya haɗa da wasu wurare. Ai constitution ta ce za ka samu one quarter in 24 states. Arewa nan kuma ne zan sake gaya maka, Atiku zai share arewan nan. Atiku Abubakar zai ci Kebbi, Sokoto, Zamfara, Kaduna, Kano, Jigawa, Borno, Yobe, Bauchi. Atiku zai ci wayannan.
To ka dai koma jam'iyyar PDP kenan a can sama.
Yawwa, yanzu ba ma PDP ba, yanzu mun koma gidan jiya. Hausawa za su zaɓi Bahaushensu, Yoruba za su zaɓi Bayarabensu, Inyamurai za su zaɓi Inyamurinsu.
Amma wasu za su ce me yasa za ka ci gaba da zama jam'iyyar APC? Ba ka tsoron za a ce za ka yi mata kafar ungulu, ka yi kutun gwila kana ciki kuma ka yi antifati?
Ai akwai da yawa APC wanda suke jam'iyya aka ce maka APC aka ce maka ba addini ba. Ko addini ai ana bambanto ai, ko addini akwai yadda ka karanta Bible, ga yadda kai ka gane shi, wannan kuma ga yadda ya gane. Ai muna musu addini. Akwai musu za ka karanta Bible ka ce wannan ga abin da ta faɗa. Wannan kuma yadda basiran da Allah ya bashi zai ci a ga abin da ni na gani fa, ba irin naka na balle party. Party su 19 ko sun kore ni kan ba zan shiga wani jami'a ba, zan kafa nawa ba. Ban kai in kafa nawa jami'a ba.
Ana zargin ka so a sa ka mataimakin shugaban ƙasa ne shi yasa kake wannan.
Magana banza suke, amma ma ko na so ma wanda ya gaya min ban isa ba. Ban isa zama shugaban kasa. Na yi secretary to the government kuma na yi shi mai kyau. Kowa ya san dai ta aiki ne, na yi shi mai kyau. Na yi aiki mai kyau. Kowa da ya sani ya san cewa na iya aiki. Tun da na bar group na Bola ai suna zaune, ranka daɗe, tun da ka bari wallahi abubuwan ba sa tafiya.
Don marasa gaskiya sun je wurin masu neman a damfare shi. Ni ba na damfara, ni na isa zama shugaban kasa, balle mataimaki, haba, balle ma ba na so.
Yanzu da Bola Tinubu zai dawo ya ce zai ba ku wasu mukamai kamar yadda kuka buƙata, za ka janye?
Ya yi latti.
Tafiya?
Ya yi latti, ba zo da wuri ba. Mun buɗe ƙofa muna jiran su su zo, sai zagi, sai zagi, irin a maganan kana bidiyon hana shi vice president ne shi yasa ta jima na malam. In an na nemi vice president an hana ni kam, a dan adam na je na yi fushi na ce gwamma kowa ya rasa, laifi ne? Akwai masu halin na haka ai, but I'm not one of them. Ban nema ba, ka tambaye shi. Bola bai taba ce na nema. Sun gwada wannan magana, sun ga ba inda zai kai su. Ina da shaidu da yawa da yawa. Akwai wasu da ni na sani maybe wanda sun zo sun roke ni da Allah na annabi, an ce baka so ka karɓa, an baka. Da ina neman shugaban kasa, ai wallahi Bola zai bani yadda.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.